A kace dubu nawa kace?
10,000.
10,000 ko? 10,000. To abin da nake so da kai, sati 2 na baka, sannan kuma sharaɗin kuɗin ruwa za ka ba da kaso 30 cikin kuɗin da na baka.
Ai babu matsala. Ai in Allah ya ba ma za a yi sati 2n ba, nan da sati 1 magana ta wuce.
Ina zuwa ya tukunna, ai ba tashi da kai ba. Me sunanka?
A ɗan talle.
Ɗan talle. 10,000 na ko?
Eh.
Shike na ɗan talle. 10,000 kuma sati 2 na gaya maka.
To ba matsala.
Yawwa, lalle lalle a cika alƙawari.
Ai ba ma lalle ne ma ya kai sati Na gode.
Yawwa, to Allah ya sa. Eh, a cika alƙawari ɗan talle.
Na gode.
Eh.
Na gode.
Yawwa. Ga bari in ga waye da waye yanzu ya kamata a ce na bibiya. Akwai Dauda ɗan galan, ina bin shi 12,000. Akwai Dukuli, ina bin shi 5,000. Akwai Usaini Sarkin Kira Azurfa, ina bin shi 35,000. Akwai Malam Usman Ladan, ina bin shi 8,000. Ina ga dukansa yanzu ina ga daga mai sauran kwana 5 sura mai kwana 6.
Bakon bosho in ya zo kwaɗayi ya ta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan Haru.
Na?
Ya gida, ya aiki?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya jama'a?
Lafiya.
Ya haƙuri kuma da mu.
Haƙuri, alhamdulillah.
Ai wannan abin da kake na taimakawa al'umma, kai kanka kana da lada.
Gaskiya ne.
Duk da kuɗin nan juyawa suke.
Eh, gaskiya ne.
Kuma ana ƙara su.
Eh, gaskiya ne.
Amma wani ɓangaren fa kai ma ana ɗan samun kyautatawa da kawai.
To in ba juya ba, kai ka juya mana.
Wallahi labarin abin arzikinka ne ya karaɗa garin nan, ya karaɗa maƙotan garin.
Ana ta yabo na.
Ana ta yabanka. To ka san daɗi muka ji muka zaune garin.
Ni ina sani.
Sai na ce to bari in leƙo ni ma in zo in ci arziki, in bar arziki a inda yake.
Ni na san sai an yabe ni.
Yau wallahi ana ta yabanka saboda mutane da dama wasu sun kar sun taso ta dalilin ka.
A to.
Saboda mutanen da suka zo suka ci bashi a wajenka suka samu jari, suka samu rufin asiri, yanzu suna da yawa.
Suna da yawa.
Nan har a san ga na ji kana da yara wanda
Ina da su wata ta bari ka ji, ina da su. In na fara irga maka ba don a takara ce gori ba.
Ai.
In ta yanzu suna nan da yawa.
Allah sarki.
Wa'anda na bawa jari.
Eh.
Wancan ya tafi Singa, wancan Kwari.
Allahu akbar.
Kai, akwai wanda na bawa jarin har kayan azurfa.
Allahu akbar.
To da ka gani.
Eh.
Kai, ba na son faɗa ne ka tana gori.
Eh, ai ka san dama wannan din ba gori ba ne, magana ce ta kawo haka.
Gaskiya ne.
To ne ma zuwa nan yanda Allah ya taimake ka in shiga rigar ka ka rufa min asiri kamar yanda Allah ya rufa min.
To alhamdulillah.
To so nake zan dan jaraba sana'a, so nake ni dai ba ma da yawa ba. Naira 16,000 nake nema.
To 16,000.
Eh.
To 16, idan aka baka 16 da ɗoriya da zaka dawo da shi, kaga zaka dawo da 21.
Ce kuma ai ni ina tunanin abin naka kana sara kana duban bakin gatari. Wanda ya zo zai fara jarraba sana'a aka ɗauke masa wannan ƙarin. Ashe kuma har da wanda zai jarraba sana'a.
To kai da bana saran da bakin gatarin zan bayar? Idan misali haka ne, kai ka daina duba bakin gatarin, je kai saran. A je kai saran.
A ba zai yiwu ba saboda sai a samu matsala. Sai a samu matsala. To yanzu zan samu ne da ara min ɗin a kuma rage ɗin don Allah dan duba.
To a ina kake?
Ni dama ba kowa ba ne, ni ɗan nan da na zo zuwa na yi garin nan wajen ɗan uwana Bosho. Saboda da babarsa da babana ɗan na mace da ɗan namiji da suke wa yake a wajena.
Bosho bosho dai?
Bosho wannan.
To kaga zan ƙara samun ƙwarin gwiwa Ko ba gaskiya ba?
Wallahi. Haka ne.
To tun da ka zo ka faɗi haka, zan giɓare maka wani abu.
Na'am. To.
Eh, zan ɗan giɓare wani abu.
Alhamdulillah.
Eh, ina ɗan giɓare wani abu ai yayi.
Haka ne.
To an na baka 16, za ka kawo 20 a madadin 21. Kaga ya zama 40%.
Eh, in ji Bature ba.
Eh, 40%.
Eh, to amma ai tana jika. Ai na so a ce an bar ni an haƙura ko da 18 ɗin ne, kaga na ɗora biyu kenan ni ma.
Ba zai yi ba. A yadda kace zaka jaraba kasuwa, ni ma jaraba ka zan yi. Ko ba gaskiya ba?
Ya zan yi?
Ai na ji daɗi shine gari.
Haka ne.
Ba na saba ba.
Haka ne.
Yawwa.
Na ba komai a bani.
Yawwa.
Ai da hanau gara man nan.
Yawwa to.
Hanau gara man nan.
Ah, balle ma wannan ai ba duk babu ɗaya.
Eh, jaraba zan Allah ya sa an dace shi kenan.
Kar ka ruɗa ni.
A in
Bakon bosho ne shi.
Hagan su farare ƙal. Allah ka daɗa datar da mu.
Wayanda na ba bashi a ƙasar na ai ba su irgu ba.
Eh, ka san su kuɗi akwai ƙa'idar su su cika daidai ɗin biyu.
Me sunan ka ma?
Laku laku.
Na.
Eh, sunan shi ne na gargajiya, a zamanance akan ce Lakus man.
Wannan aka fi sani.
Eh, lakulakun da an fi gane lakulakun.
Laku-laku.
Eh.
Eh, 16,000 ko?
Eh, 16.
16.
Za ta zama 18.
16 za ta zama 20. Ai 1,000 na cire.
Kana nan dai akan bakanka.
1,000 na geɓare.
Ba komai.
Eh, za ta zama 20,000 kenan. Eh, haka za a yi.
Ba komai.
Yawwa.
Na gode.
A cika alƙawari.
In Allah su yarda.
Sati 2.
Ba matsala.
Eh, sati 2.
Ba matsala.
Yawwa.
A dai taya ni da addu'a idan Allah ya sa business ɗin nan a fara shi a sa'a.
Eh, ba matsala insha Allah.
Eh, dan ranar Litinin zan fara ko Laraba.
Ba matsala insha Allah.
Ba Litinin ba jama'a.
To ba matsala.
Saboda ranaku ne na sa.
Da yanzu kaga Dauda eh Dalama.
Eh.
Ya zo na ranta masa 500,000. Shi kuma kasan gwangwan yake oda. Eh, dan gwangwan ne.
Duk wannan ba da da hawa motocinsa da na ga ina yi.
Ai ni da tsiyar. Eh, ai ni da tsiyar. Yanzu kawai sai sakin irin azurfa na hoto da GRA.
Eh.
Wannan azurfa na kake sai cokalin azurfa, ya siya tirin azurfa, ai ni da tsiyar.
Kusan sarkin azurfa da na sani.
Ni da tsiyar ai.
Ta wannan har garinmu ma da yaransa.
Ni kuma ka san wa tsiyar?
A'a.
Ni kuma tsiyar oga kwata kwata. Alhaji Aminu Ahmad Tiyamin. Shi ne da na ji na fara kwata.
Habba!
Da na kira shi a waya. Zai ce yaya.
Wannan bawan Allah, Allah ya saka masa.
Amin ya rabi.
Tasha na je na hau mota ba kuɗi a jikina.
La hawla fi sha'atin.
Ya ga ana kici-kici da ni tsakanin ni da kwandakta. Ya ce kai zo nan, na ce masa mene ne, ya ce wallahi ka gani nan zan tafo gari ne ziyarar ɗan uwana na fa garin.
La hawla fi sha'atin.
Shine na tambayi sunansa aka gaya mun.
Aminu Ahmad Tiyamin.
Ai ba zan manta da shi.
Shi sa ga duk gidajen masu kuɗi. Gidajen mu na talakawa. Da ga gidana? Shinkafa ba a dafa an ba Tiyamin rice ba.
Jami'a.
Tiyamin rice.
Ai ita wannan shinkafan dole ma talaka ya so ta. Saboda aukinta.
Gwangwami biyu.
Eh.
Kaga gidan nan dai mun kai 10.
Na kuna da yawa.
Gwangwami biyu.
Eh.
Muke ci mu koshi. Ga auki, ga haske, ga kamshi.
Shinkafan Tiyamis ɗin.
Tiyamin rice.
Allah taimaka.
Amin amin.
Ba komi.
Eh, da
Ni ma dai a dan shigar da ni a abin da ko Ko sana'a shinkafan sai dai da ke jihar ba yawa.
Insha Allah. Ba komai.
Ba komi insha Allah na gode.
A cikin alƙawari Allah. A cikin sati 2 ba. Sati 2.
A ƙara uku mana.
A la kula kuje kaje kaje ka. Na bashi yanzu sai ce sai a ƙara huɗu. Je ka.
Ka kula lura. Tsintacciyar mage ba ta mage sai mugun hali kam. Tsintacciyar mage ba ta mage sai muguwar nufaƙa. Tsintacciyar mage ba ta mage kar ka nuna da kwaɗayi na kabosho.
Da gida. Ya na ganka ka zauna kuma ka yi shiru babban yaya.
Dole zan yi shiru. Tun safen na waye gari, tun safe ga yamma ta taho da asariya, alkawari muka yi da wani wai zai kawo tun safe ba saƙo, a'a ya bugo min yar waya ma ya ce a'a abin nan bai samu ba, ba ko ɗaya. Kuma ni babban abin da ke damu na yanzu, duk abincin da za mu ci a gidan nan ya ƙare. Duk ƙwaya.
Ka san mafi akasari mafi wasu mutanen ba su iya cika alƙawari. Sai ka yi alƙawari da mutum tiryan tiryan, sai ranar da zai cika ma alƙawari sai kuma ya saba ma. Kuma gashi babu babban tashin hankali a wajen magidanci kamar ya farka gidansa babu kayan abincinsa duk sun ƙare. Sai kaga ana masa magana, ana masa magana Kano shi kuma yana maka magana Abuja. Ana masa maganan Kaduna shi kuma yana maka maganan Maiduguri. Ai abin sai yawa. Amma babban ya ka kwantar da hankalinka. Tunda kana da ni menene ɗaga hankalinka? Ai shi mutunci da zaman lafiya ba abin da baya sa kai wa ɗan adam. Babban ya ga wannan. Jarraba kafin wasu kuɗin su. Babban yaya roƙa na kai. Ai ba roƙa ta kai ba. Kuma ba mai ƙin alkhairi sai shi ba. Kai ɗin nan makaranci ne. Ga boko ga ilimin zamani. Hakan ma ni ba a yanda raina ya.
Duk wannan nawa ne?
Naka ne. A ɗan rage kayan abincin a su wanda suka samu ɗan rage kafin kuma ba mu san abin da Allah zai yi gobe ba.
Allah saka da alheri. Allah sa in saka maka. Eh.
Ka gama mu. Dan ni kaina ba haka na so ba sai da na karaɗa na zaga. Na tafi shagon ɗan Fulani da shagon Ahmad mai tireda. Sa'an nan kuma na tafi kantin ɗan aljanna. Sannan ɗan tsira na tafi sabon shago. Wai neman buhun shinkafa. Ina zuwa aka ce min wai 36.
Ni yanzu abin da yake masu fansho da gratuity ya za su.
Ai wato babban al'amarin ne ko zuwa aka yi fansho da giratucin sai an fesa a gidajen rediyo.
To kuma ana fesawan na fasu kuma masu bashi za su fara sallama. Don wasu ba za su tsaya su zira ma ido sai sun ga an abin nan ba.
Ina. Ina. Inna lillahi. Farin kuɗi da inda suke malam.
Sai taya ni da addu'an Allah ya sa komai ya daidaita. Babban yaya. Tunda harkar nan kana zaune aikin nan ake ta nema gashi da digiri ɗin nan naka aka. To tunda ƙofar nan ta zama na ta wani ɓangaren ma ana saida. Na ga 'yan majalisun masu kishin al'umma su siya suke su raba mutane. To mu kuma namu mun ji shiru. Allah.
NNPC da nemo. NNPC, eh. NNPC. Nan ta aikin ya aikin taimakon mutane ya fi ƙarfi a nan gurin.
Kwarai kuwa.
Yau.
Kaga harkar mai zuriya. Fetur ku ne da ƙasar Allah tabbatar da wannan al'amari. To amma sai dai Allah tabbatar za mu yi wani abu da ni da kai. Ba ƙashi ba ne ba hassada ba ne. Sai mu rinka raba kuɗin ko kuma kallama na biyu da na uku na wani. Na ƙarshe sai ka ci gashin kanka.
Kada mu. NNPC. Eh.
Zan ɗan shiga ɗan rantsa.
Ba ku.
Eh, zan shiga ɗaki ɗan rantsa.
Madalla. Madalla. Madalla.
In nefa ma sun zo suna da dai matsala ka haɗa ni da su.
Ba matsala insha Allah.
In sun zo ka haɗa ni da su.
Ba matsala.
Yawwa.
Allah saka wannan har yaron. Kuma zan farka biyu ne in ba shi rabi. In raba shi gidan nan biyu in je in ɗauki rabi. To masoyinka? Me ba za ka yi masa ba? Yanzu bari je in shinkafa, aunin shinkafa. Daɗe ba haɗu ba. Aikin da kuma zai kafin wannan. Ai, ka san dama haka rayuwa take. Ba ka taɓa
Yawwa, eh, Nafisa ko? Ai ni ba na manta sunan masoyikin ganin nan, kuma ba na manta ranar da masoyi ne. Eh, to kamar dai yadda na gaya miki ina fatan ni kila kin manta da nawa sunan ko? To ya sunana?
Guda?
Ah, ko ki ce Lacus man. Kin gane ko? To, kamar yadda na gaya miki Allah ya haɗa mu da ke so da ƙauna kuma naki ya daɗa shiga cikin zuciyata. Ina fatan ke ma haka. To, alhamdulillah. Ni dai iyaye na fitattu ne. Garin nan zuwa nai Bosho da kike jin sa na san kin san shi. To da shi da mahaifiyata ɗan na mace da ɗan namiji suke abokan wasa. To kin ga yawa ne yake a wajena. Shi na kawo wa ziyara kuma Allah ya sa sai muka haɗu da ke. To ni dai in kika je garinmu ko da yau da gobe tunda Allah ya sa an haɗu irin hakan za ta iya kasancewa. Mahaifina duk inda kika ce Alhaji Wadata to mahaifina ne. Inda kika ce Hajiya Yalwa to mahaifiyata ce. Kuma garinmu ba ko ina ba ne sunan garinmu arziki. Eh, abin da yasa kika ganni haka ban ɗauki kaina na imfizi ni kin ganni nan kika ganni a Ajebota da mai kuɗi da mai arziki duk normal ne a wajena. To me duniyar? Allah ma cewa ba wanda ya fi wani a wajensa sai wanda ya fi tsoronsa. To don haka kika ga na ɗauki kaina normal ne rayuwa na ban iya fizi ko izgilanci ko muskilanci ko in nuna ni wani ba ne. To me rayuwar? Duka rayuwar ina take guda nawa take? To don haka Allah ya haɗa mu da ke yanzu haka jiya ma nema hajiya muka yi wa da hajiya. Kin san tana Cairo. Suna Cairo daga nan kuma za su ɗunguma su tafi ƙasashen Larabawa. Za su tafi Egypt. To shi ne na ce nake gaya mata ta ce ma in ce tana gaishe ki. Na ce ni nan zan zo in kawo wa ɗan uwana ziyara. Ni ban iya yarda da irin sai dole na je ƙasashen waje ba na gwammace in rayuwa ta a nan ƙasar.
Ka fi son Najeriya ko?
Allah kin ga ma amma za a fitan sai dai in Allah ya auren mu ba abin da zai raba ni da ke sai dai mutuwa. Fata na ni da ki har Allah ya ƙulla aure.
Baƙon Bosho ne shi.
Baby ina fata na samu karɓuwa a zuciyanki.
Samu karɓuwa sosai a zuciyata. Da baka samu karɓuwa a zuciyata ba, ai da ba zan kula ka.
Wayyo Allah na wahadahu la sharika lahu babban sarki. Kai baby ban 20 in baki 10. Sorry, kar ki damu. Shauƙi ne na so da ƙauna. Saboda a duniya ina son in ga Allah ya haɗa ni da mace wanda zuciyarta fara ne kuma fuskar ta fari ne. Allah kar ki damu baby. Kar ki damu. Yaushe zan dawo?
Ko an jima ban ƙin ƙara ganin ka ba.
Allah a ka ce ina kika samu ɗan anaci.
Sai in ce ni ka ce.
Wayo! Mene ma kika ce? Eh? You cash. No! Wayo, na zama you cash.
Rabi, Rabi, kuma kin yi jigum, me faru?
Ya ba zan zauna in yi shiru ba? Eh? Hakurin ina zaune zaman lafiya ka je ka ɗauko min ƙato kaka min shi cikin gida. Ga ɗaki na ga nasa. Ga zafi ana yi yanzu ƙiri-ƙiri in fito tsakar gida ni da gidana in sha iska. Abu ya gagara sai dai kullum ina ɗaka ina shan zafi ba dare ba rana. Wallahi da sake ba zai yiwu ba. Ni da gidana a ce ba zan zauna in sha iska ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Wonderful. Wato kina bani mamaki, Rabi. Dan ya zaman sa gidan nan ba wannan me ya tsare miki? Me ya tsare miki? Ke ba fitowa zai yi da ke ki ba. Ke ba zaki ki zai ba. Dan alherin nan kafin lokacin kan ke magana ma ya kawo ya baki.
Shi ne kwa babban wanda ya tsare min. Yau yini ne a ɗaka. Ina cin zafi. In baya gidan nan ba zan fito in sha iska iyayen da naira. Wallahi ba zai yiwu ba. A ɗayan biyu. Ko ka kore shi, ko ka sa shi ya koma soro da zama.
A'a, dan Allah Rabi, me yasa zaki kawo wannan magana? Mutumin nan fa ke duba shekaran jiya zabi ko wajen yan daura, zabin daura wajen guda 20 fa ya shigo da su gidan aka yanke su.
To tsaya ka jin gaya maka. Billahi lazi in dai ba za ka yi mai magana ba. Ko i koma soro ko ka nemi suna, to billahi lazi duk shigar da na ga dama zan dinga yi ina zama a cikin gida. In ya so in shi mai kunya ne ya haɗa ina sa ina sa ya tafi. In kuma bai da kunya mi ta zama a haka.
A to da saki. Ban ga mutumin da zai ce baƙon nan nawa ya koma sauro ba. Muna moruwa da shi a ce kuma wai koma sauro. A'a.
Gabaki ɗaya layi an ɗauka zancen mu ake yi. Mijina ya ɗauko garna keken namiji ya ajiye a cikin gida. Da kai da shi an rasa tantance wanne ne mai gida. Me yi haka?
Amma dai sun san ni girki sai da ya shigo gidan sannan shi ma baƙon ya zo. To ni dai billahi lazi ban ga mutumin da zai raba ni da wannan baƙon ba. Ehe. Saboda ka zancen ma ki ce wai baƙo ya koma zaure, ki daina wannan magana ma. Ehe.
Shikenan ai ko duk shigar da na ga dama ita zan yi. Ko ya bar gidan nan ko kuma mu dinga jeruwa gaba ɗaya da gani har ka ya ci a tsakar gida muna shan iska. Na gaji da zaman ɗaka. Na gaji. Wallahi na gaji.
Salamu alaikum.
Alhaji.
Ɗan talle, wannan tagoyin ba za nan tambaye ka abin da ya kawo ni ba. Ka zo ka kuɗin na ƙofar gida, ka takure, neman kawai tausaya maka.
Alhaji.
Ba na da wani bayani, kawai ka sa abin da ya kawo ni.
Wallahi nan da ka gani na fito. Ciki ta yi zafi. Sannan waje ga ƙuna. To, kuɗi dai ina sane da su kuma in Allah da in suka samu zan bayar, saboda kaga ɗan babur ɗin ma da nake gurgurawa. Je in ɗan yi acaɓa a samu abin da za a ci a gida ya tsaya yana can a gareji. Shi isa ka ga na fito nan na zauna na zira wa sarauta Allah ido. Mu ga ta inda abin zai ɗan ɓullo. Kuma ina sane da kai dama.
Wannan matsalar ka ce. Ina so ka sani cewa waɗannan kuɗin da suke hannunka wallahi haihuwa suke yi.
Haihuwa?
Ƙwarai kuwa.
Kuɗi ba dabba ba, ba kuma ɗan adam ba, ya za su haihu?
An dole su haihu, dole su haihu. Kuɗi an kai su kasuwa haihuwa suke yi. Amma ka zo ka karɓa yarjejeniya, ka karya alƙawari. To bari ka ɗan talle. Yanzu da ce misali daga lokacin da karɓi kuɗin zuwa yanzu, da ce zuwa ne na sayi tinkiya da rago, da ba su haihu ba? Da kasuwa ne kasu na zuba kwari ko singa, da ba su haihu ba? To saboda haka kuɗi in suna wajen ka kullum suna daɗa haihuwa ne. In ko baka son su haihuwa wajen ka, ka dawo da kuɗi na da alƙawarin da aka yi.
A dai daɗa haƙuri.
To kaji, duk lokacin da na ƙara dawowa ban samu kuɗi na ba, to gidan nan za a sa a kasuwa a cire min hakkina.
To in ya da iyalin nawa?
Wannan ni na aura maka su? Lokacin da ka aure su baka san za ka yi da su ba? Ya kama wani tambayar. Kun iya karɓan bashi ba ku iya biya ba.
Sai an zo kai ta muƙin murya, kana takurewa, kana tattaro talauci ka tsora kanka saboda tausaya maka. To wallahi ban tausaya maka ba. Allah ka gama tagumi ka tsafka biya ni kuɗi na. Kaga tafiya ta.
Zan tafi nema a taskar Allah.
Ai ni Allah ya taimake ni, inda Allah ya sa harkar nan ta dashin nan ta ga kankama. Haba. Hajiya Ladi mai adashi. Ai ni tun da na ji tana sabgan nan nace to ni ma ƙoƙari zan yi in shiga harkar dashin nan. Saboda ina kwashewa in san menene kuma zan yi da su. Ah, Hajiya Ladi mai dashi. Hajiya Umma Ladi mai dashi. Eh, mai dashin ƴan gata.
Lafiya.
Na Hajiya Ladi mai dashi. Eh. Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah. Ya laula.
Ya haƙuri da mu.
To ya za a yi, ai sai haƙuri.
Allah ya ƙara sutura.
To ya za a yi da ku, ai sai haƙuri.
Gaskiya fa.
Wallahi.
Ai duk wanda ya iya rayuwa da mu to yayi haƙuri. Mu ma mun yi haƙuri da shi.
Ba komai Laku laku.
Yau. Ai Allah Allah nake ina ta kaiwa ina komowa. In ga dai Allah ya bani iko ba a samu saɓani ko na kwana ɗaya a ce ban kawo ba sai wata.
Ka kula, lura, hanga da baƙonka.
Hai, laku laku akwai himma. Ina ma ɗan uwanka Bosho yana da sana'a ya shiga wannan dashin nawa don na taimaka masa.
To tun da ina yi kamar shi ma yana yi.
Haka ne to.
Kuma tun da dai a ji Hausa suka ce mai nema baya rasawa sai dai in ba neman yi. To in Allah ya so ya dai in Allah ya sa ya samu aikin da yake so, kin san shi ya fi son aikin gwamnati.
Ai sana'a ta fi aikin gwamnati. Eh, yanzu da yana sana'ar sai ka tara a fiye da albashinsa ma.
Musamman ma yadda aikin gwamnatin ya zama aiki. San ni tun kafin in shigo dashin nan naki sai da na yi bincike wajen mutanen mako. Aka ce in dai dashin ki ne ba matsala, ranar kwasan mutum ranar zaki bashi. Amma mutum bai kawo kuɗi ba za ki bi shi har gida ko ki bi ta har gida ki karɓa.
Wai ba komai.
Sai dai na manta in son samu na ne na ya kamata a ce tun farko na ji zan samu ɗauka a na biyu.
Kula kula ku. Wace ta riga ka zan bata na biyu. Kai kuma zan baka na uku.
Ai na ukun nan kin kai ni da. Saboda dalili in son samu na ne ni ma na fi so a bani. To na ɗayan nan na san dalili an ce da shi ita take riƙe dashin farko. To da ba don haka ban zan so a bani na farkon.
Kuri za ka yi. Dan gaskiya ni abin da ya sa ma zan baka na ukun nan na ga kai kana yin sana'a. Dan ban taɓa dashi da kai ba. Wanda nake yi da su har yanzu suna nan. Hakuri na ba su na ce zan baka na uku saboda kai ma na gwada ka. Idan na baka na ukun kuma in ga zubi yanda ya kamata.
Gode.
Yau.
Amma bayan da rai ya so bai kanan ango ya fi ango kyau.
To ya za a yi?
Ba wallahi na so a ce na ɗauki na biyun nan. Kin san ni tun kafin in shiga dashi kamar yadda gwamnati take fitar da bajet. Gwamnatin Najeriya take fitar da bajet tun kafin kuɗin su tabbata. To ni ma haka nake fitar da bajet ɗina tun kafin kuɗin su zo hannu. Yanzu wannan dashin na riga na gama bajet ɗin duk abin zan siya da wannan kuɗin. Ai ni abin ma da ya ƙara min ƙwarin gwiwa.
Eh.
Yaron nan Adamu Dausayi ɗauke ɗauke in kamar shi ma yana cikin wannan dashin nan.
Eh. Ah, ai shi mun daɗe muna wannan harkar da shi. Mun daɗe muna yin harkar nan da shi. Dan kaga kai ɗaya kake zuba, shi ba ukun yake zubawa.
Kin ji haɗama.
Me ya abin haɗama? Sana'a ta kan kama, ya samu kuɗi. To saboda haka dole ya ajiye wani kuma ya sake buɗe wani ɓangaren sana'a.
To ai ukun nan ma da shiga yake zubawa. Ai masa ake. Wannan yarinyar Hannatu Bashir. Hannat ita ta tsaya masa. Allah inda ba din ta tsaya masa ba ba yanda za a yi iya hannun ukun nan.
Ah, ya albarka ya.
To ni kuma tsinan ne?
Oh. Irin Allah ya tsine maka. Kai ma in ka ci gaba da wannan abun, kai ma ai ɗan albarkar zan ce.
A daɗa yi mana albarka. Saboda wannan kin san da hayar ta mara yake ɗauko. Ya siya masu yanzu ya siya masu to.
Eh.
To na san ƙarshen ta wannan ɗin nan da kika ce haƙura uku. Zai fi ke so ya siya.
Right.
Res kin san yana son hoto 4K.
To ka gani?
Allah kina magana ce 4K zan fitar ma. Ni kuma nan na ce masa 5K. Ni dai kwasa na dai masu kauri ne ko?
Haba ɗan talle, haba ɗan talle. Haba ɗan talle. Haba. Haba ɗan talle. Ya ɗaka ni gwalari.
Alhaji, Dan Allah, dan annabi, ka yi haƙuri. Na haɗa kuɗinka tsaf. Wallahi babur ɗin nan ya daɗa neman kuɗin. Na je na kai wa mai gyaran, shi kansa mai gyaran sai da ya daɗa biyo ni bashi. Shi ne nake son wai idan na ɗan abin da na samu sai in kawo maka. Tunda ka ga babur ɗin nan na haya ne, purchase nake yi.
Ai ni a wajena kafi wannan injin rashin tabbas. Kafi wannan injin rashin tabbas. Ka zo ka karɓe min kuɗi, ka yi alƙawari ka kasa cikawa, sannan kana ta min rashin tabbas ga ƙarfe. Ai kai ne baka da tabbas.
In ya samu zan kawo ma.
Oh, na fahimci ka fi so ka cikawa mai wannan ƙarfe alƙawari akan ni da ka zo karɓi ruwan kuɗi, ruwan kuɗi da ka bani ruwan kuɗin nan ko azurfa na je gurin sarkin ƙiran azurfa Husaini na sara da yanzu na juya kuɗin. Ko azurfa na je na sara da yanzu na juya kuɗin. To bari ka ji wannan babur ɗin tunda na kula ka fi so ka cika ya mashin ɗin alƙawari akan nawa. To na yi season. Duk lokacin da ka sawo min kuɗi ka kawo min da nawa kuɗin ruwan kuɗin da goyon sai ka zo ka babur ɗinka. Faɗa nan, bani kuɗi, bani kuɗi. Faɗa nan ka wani guri.
Dan Allah Alhaji, Alhaji, ka yi haƙuri Alhaji, ka yi haƙuri.
Ina zuwa. Kaga alamar na iya. Kai to a fafa shekara ta 10 ina taɓa. Kuma ka ji ba.
Ai, na san kana bi na kuɗin nan fa.
Na ne kuɗin karuwan tukunna.
Zan kawo maka,
Ka ga ja ake ko ta ake tashi.
zan kawo maka.
Ɗora ni bisa kan bawan Allah nan. Yanda na samu dace a wancan wannan karan ma in samu dacewa. Allah ka ɗora ni bisa kansa don alfarma Annabi. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa Annabi daraja da fadila da haske.
Wake addu'a. Kai ɗan reni hankali sai ka ga dama ka kuɗi na? In ce maka sati 2. In ce maka sati 2. Eh, fi sabilillahi.
Alhaji, aka sai aka samu. Ni kaina ba a san raina ba ne. Kaya ne na riga na jaraba, harkar gwari ne na jaraba. An tutso kayan nan an lodo su a mota. An tabo ka san matsalar da yake faruwa na titunan ƙasashen nan namu. Ka motar nan kawai sai ta tsaya. Wajen kwana 5 kaya na cikin mota. Ni kuma hankali na sai ya tashi sai na ce to bari in zo wajen ka kamar yadda ka taimaka min wancan. Da Allah ka sake taimaka min da kuɗi. Za a juya wancan kayan daga wancan mota a sake zubawa a wata mota.
Kai la kula kuje kowa. Kar ka mai da ni shawara ji kaji. Kar ka mai da ni fita nan mu haɗu ta nan kaji. Ya za ka ɗi bashi na? Nan ina faɗa ka ɓata lokaci ka karya alƙawari sannan yanzu ka dawo ka ce in ƙara maka saboda ka mai da ni ban san abin da nake yi ba.
Ni kai na Alhaji so ne zuwan nan da zan yi. Na so in zo maka da kuɗinka ne rigis a hannu to kuma sai aka samu akasin haka.
Zan tambaye ka yanzu tsakaninka da Allah na kula ku. Kuɗin can ba za su fito ba sai an saka wasu?
Alhaji ba hali saboda dalili ai kuɗin na tattara su gaba ɗaya na sai wannan kayan gwari. Saboda dama sana'a na ce bari in jarraba tattasai da attarugu da albasa da tumatir.
Wato ni dai kaga tana nake harkar nan ban taɓa samun wanda ya karya min rekod ba ɗinka.
Alhaji ba haka ba ne, ka yi haƙuri.
A fusace da nake kai ne wallahi na fusata. Sai na ta tahuna na shaƙi iska. Amma yanzu gaba ɗaya ka sauke ni. Yanzu dai ina zuwa. Yanzu ina baka 5,000 tsakaninka da Allah yaushe aka haɗa kayan kuɗin nan gaba ɗaya?
In Allah so da kayan na dira aka fara sai da kayan nan, ni ba ma sai sun ƙare ba zan kawo maka.
To ai kan ba su dire ba ni ka dire ni.
Insha Allah za a kawo ma.
Kai kayan ba su dire ba ni ka dire ni laku laku.
A'a. Ai shi in aka yi maka kyautata kai ma kai ƙoƙari ka kyautata ka faranta.
Ba dan ina so ba Allah ina kuka zan baka Allah.
Son samu ne a ce na ci su ne to amma ƙarshe lokaci za.
Allah Allah ina kuka zan ba kuɗin nan Allah.
A ba komi kai haƙuri.
Allah ni ba da bashi kan bashi Allah.
Kai haƙuri ba komi sun cika.
Allah. Allah da na ga ka har na jawo shinka. Ina faɗa yaushe ka ɓata lokaci.
Walla to kai
Ashe ƙarfe ba za ka yi.
ba yanda sani. Na gode na
A ya bari rubuta bari rubuta ya. Bari rubuta.
la hankalin na ana can gaba ɗaya yanzu muna magana ne amma ina duba kayana. Ba komi.
Shikenan je ka.
Na gode.
Je ka.
Na gode.
Je ka. Hai. Allah tunda nake harkar nan ba taɓa samun da ƙarin ruwan kai sai wannan. Na baka biya ba ka ƙara karɓar sabo. Allah. Allah sa da kai karya ni. Ba zan ma koma cikin gidan nan kada ma wani ƙara sallama ni sai na koma wajen oga na ƙara samun wasu kuɗin. Ni wallahi.
Alaikum salamu. Ai ni ba zan ansa gaisuwarki ba.
Tun ɗazu nake tunaninki, ya kamata ki kawo kuɗin dashi, bai kawo kuɗin dashi ba. Yau kwana 2 da ɗauka bai kawo kuɗi ba, sai kuɗi na na ɗauka na cika na bayar.
To yanzu idan Allah ki haƙuri, kuɗin dashin nan dai gashi na kawo miki su.
To bani. Gaskiya kin fara samun shakku. Gaskiya. Kan ɗau kuɗin mutane in baki ki kasa zuba mun kuɗin dashi. Gaskiya ni bana jin daɗin haka, ki kare mun haka. In kuma ba za ki iya ba, kawai in baki ragowar wanda kika zuba ki tafiya.
A'a, ai duk bai kai da haka ba. Gashi dai yanzu dai gashi dai ga kuɗin nan dai na kawo miki. Yi haƙuri. Yanzu to dai dan Allah idan ɗauka na ya zo zan zo nan na ansa, ba sai kin kai gidanmu ba, saboda a gida ma ba a san ina yi ba.
To ai ni ma na fi so inda kika kawo kuɗi ki zo ki karɓi kuɗin ki a gida. Ai ni ma asiri na a lulluɓe kenan. Amma ni dai gaskiya abin da zai ɓata min rai, a yi kwasa ke baki kawo kuɗin ki ba. Fi sabilillah gaskiya.
To shikenan ba matsala.
Allah ya saka da alheri.
To na gode.
Wannan ba matsala ba ce. To sai an jima, Allah ya kai mu. To ina za ku samu kuɗi? Yara masu matsatsiyar mara su kuke sauraro. Ga manya-manya nan wayanda suke son ku, da gaskiya suke son ku, da kuɗi a mararsu, ba kwa sauraron su. Ko kun tsaya soyayya sai yara. Yau me yaro zai baki banda yawan takarda? Me zai baki? Ga inda kuɗi suke, rufin asiri suke, kun ce sai soyayya. To shikenan sai ku ci soyayya. Allah ya sawaye.
An talle?
Na'am.
Ka ba ka tsana da ido ban ji dumus ba.
A'a, ai na zo da su.
Ba ai ne ko su zaka yi. Ka ba ka tsara da ido? A'a. A to ɗaya mana. Wannan da naka ci ko nawa ne? To ina da kamar da kana mana. Tun nan ka irga ma sai irga yi. Har na haihuwa kasa?
Duk suna ciki.
Da kayana kuma zaka wahala ni ba sai ka bani irin kayana ba? A'a. Hanna haihuwan a ciki?
Eh, har da na haihuwa. Sun cika?
Eh, sun cika.
To ga na makullin.
A'a, ba ai da sauran nuna ka ba. Kaga kuɗin gadi.
Kuɗin gadi?
Ko bacci ban yi ba tunda na kama shi ɗin a ƙa'ida da yamma bacci rana nake yi. Amma yau na ƙi bacci saboda mashin ɗin nan. Saboda haka idan ka kawo kuɗin gadi ka bayar, in ba ka ba kuma to ni zan yi ciki. Idan ka kawo kuɗin gadin ka zo ka karɓi makullin ka.
Yanzu sai na biya kuɗin gadi.
Kai, ni fa ne yawo ne an kunnan gama wa iya wannan mashin ɗin. In bashin ce je dinga wannan kuɗi. In ka samu kullum.
To nawa ne kuɗin?
To, inda dai kai ne ka bar 3,000.
3,000?
To ɗan talle? Ni ba na aikin banza ka sani.
To ni yanzu gaskiyar zance.
Ka saki jiki sai kara tausayi kake ta yi. Sai kara tausayi. Haba.
Kaga 1,000 nan ita na rage zan sha mai da ita.
A bisa larura da zan karɓa. Ni ba na saka ringa kala tausayi nan wallahi. Ni ɗan talle ka saki jiki. Ka saki jiki ɗan talle. Da Allah a kiyaye kaji. Ita aiki irin naku wannan aikin kuma kai inda kake burge ni kana da ƙwazo. Kuma na mai da kake magana ai ka kwantar da hankalinka. Yanzu kana fita makarantar nan na kwana. Daga nan kafin ka je ƙofar famfo ka samu fasinja. Allah! Ai kai jarumi ne.
To amma dai ai ni ba tuwaris ba ne, ai na san hanyar ko.
Hai ɗan talle. Ko aka a nan Goje ƙuran ne. Ɗan talle. A ringa haƙuri da mutane kan hanya kaji? Eh, a ringa kiyayewa. Eh. Ko sai an tura. Wala sabuwa ce. Ai kai sa mashin. Allah. Allahu akbar. Dan talle. Ko a dan min kuɗaka. A ba za mu kuɗaka zaman ka ai ka a. To kuma abin da aka kuɗin hawa ɗan talle.
Baby, baby, baby. Ya garin, ya aiki?
Lafiya lau.
Ya kwana biyu? To masha Allah.
Kwana biyu na yi kewar ka fa.
Allah baby.
Baby, na rabu da ganin ka, na ɗauka har ka koma garin ku ne.
Ah baby, ina zan koma garinmu ban zo mun ne sallama da ke ba. Allah baby, bari ma in fito miki a mutum sat ko komawa garinmu na yi. Allah saboda tsabagen son da nake miki. Allah baya wuce in kwana ɗaya ko kwana biyu na dawo. Allah.
Abin da ya sa kwana biyu kika ga baki ganna ba ɗin. Wallahi kuɗi na ne suka ƙare. Kin san rayuwa in babu kuɗi sai ka rinka jin kamar mare lafiya. Ni dai haka nake ji. In dai bani da kuɗi ji na nake kamar ina kwance a gadon asibiti. Ana ɗura min ruwa. Allah, to sai na samu na yi kyakkyawan tunani na dankarawa hajiya ta waya. Na ce hajiya fa ga halin da nake ciki fa a ziyarar nan da na zo wajen yayana fa. Wani hali kake ciki? Na ce wallahi ba kuɗi hajiya. To dama tana da lambar asusun banki. Kawai sai gashi wuf ta zan kaɗo min kuɗi.
Allah baby.
To shine na samu ƙwarin gwiwa. Na samu negative da positive ɗin zuwa wajen ki.
Ga bakon bosho.
Baby, wai irin wannan wayan kike riƙewa? Ai an wuce wannan model ɗin yanzu.
Wayan nan ai ta ake yayi yanzu ne gani ko?
An wuce ta. Ai yanzu ana cikin wannan model ɗin wannan ne haifan 11, 12, 13, 14. A yanzu haka abin da nake gaya miki ya an tafi haifan 16. Kwanan nan za a shiga 17.
Allah baby.
In dai ba za ki damu ba da son samu na ne, saboda ni so nake a ce yarinyar da nake soyayya da ita ta zarta kowa. Ko gidan biki kika je ko gidan suna a ranka nuna wayar da ke hannunki. To da sai in karɓi wanda amma kamfani wa in ce ga irin wanda ya kamata su kera miki.
To baby, in waya ce ai ba ta haɗa mu da kai ba, da ni da waya ai duk mallakar.
Kin imani da Allah to ba matsala. Haba haba, wannan abin kunya ne. Irin kawai in zaki mu tafi wajen party ko mu je audition ko mu je seminar, kawai a dubi wayan hannunki a ranka ga ai sai a raina ni. Allah sai a raina ni. Amma ba ki da matsala, kar ki damu. In Allah ya so yarda. Sai dai layukan kuma ko? Ko in cire miki. To layukan ne dai cire da kanki. Ko kuma in naje sai in ciro sai in kawo miki. Zai fi miki sauƙi ko? Eh. Shi ma layin sai a yi updating ɗinsa da wancan wayar. Kin san yanzu hikimar da ake kenan. In ka sai waya sai kuma ka kai layin a yi updating ɗinsa da wannan abin. Kar ki damu. Ba ki da matsala. Ki sa Allah a ranki kamar yadda Allah yake cikin zuciyata. Kuma nake ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba komai baby. Abin da zai sa in zo wajen budurwa ban nuna mata gwaninta ba, wallahi cewa nake kada Allah ya kawo wannan rana. A'a. Ni na ba shugaban ƙungiyar a samu a batar koba a karya da ruwa. Ni fa bakin mutu kiraye ba wallahi. Ga wannan.
To. Duk wannan nawa ne baby?
Ai wannan taɓin gishiri ne. Ah, to ni da nake son in sai miki mota.
Allah baby.
Allah da zuwa zan yi hajiya in ce hajiya kin ga girman nan na ya kai a bani mota. Tana siya min motar nan ni kuma sai in kawo miki. Ina kawo miki sai in koma ta ce ina motar kan ta sharɓewa da kuka. Ta ce wallahi ina layin gidan mai. Wallahi ina layin gidan mai. Kawai na ga wani mai awara. Suyan shafura na je siya kawai aka yi sama da motar. Ni na yarda duk abin da zan yi in gana ya ma wace gwaninta. Wannan fa ba komai ba ne a wajena. Ke dai Allah da dora ni bisa kan masoyana. Ke kuma Allah da dora ki bisa kaina. In ta miki hidima. Allah baby na. Zan tafi yanzu nan zan je in ba da wayannan asira. A samo miki ainihin na yayi. Sai an jima.
Bakon bosho in ya zo gari zai yashi. Bakon bosho in ya zo gari zai tashi.
Ya Ladi mai zashi.
Na'am.
Ai Allah Allah nake gari ya waye in ga na zo Allah ya sa na kwashi dashin.
Wato har ka zo.
Saboda alƙawarin nan da kika yi min na san ba za ki karya.
Eh.
Saboda an riga an ƙara min ƙwari kuma na ga wani na ga na biyu. Mun haɗu da wanda ta kwasa ta biyu ta ce ai lafiya lau ranar aka ba ta. Kin gani?
Da su ina so in ce ka mu ɗan yi sirri, ka san shi kuɗi yana son sirri, amma yanzu tunda nan ba kowa ba kuma mai ganin mu ai sai in baka. Ko saboda haka ga alƙawari.
To, ya Allah, to na gode. Kin san su haƙƙin kuɗi saboda aka ce a ƙirga su. Ya su saboda dalilai kar ya zo ya zama wani gun ya cika wani gun kuma ya ƙaru. Allah ya yi zan ga wannan ranar da zan kwashi dashi na.
Cif cif ko? Cif cif ko?
Cif ɗin cika cif.
To, sannan kuma akwai magana.
Ina zuwa kafin magana ta biyu. Saboda idan kin yi magana ta biyu ni kuma ba isa ba fitar da wata magana ta biyu ba. Ba zan ji maganar da zaki. Wannan ga. Eh, karan da shi ki ne wannan.
To amma magana ta biyun nan tana. Kaga na ninka kuɗin mutane. Na ɗauka na yadda da kai. Na ɗauka na baka kuɗi. Kar ka bani.
Da, ai Da ɗan halal ake halarci. Kuma tun da aka yi mu halarci ne, ni ma zan ƙoƙarin in ga na yi. Dan wannan baki da wata matsala, ki saki jikinki kawai. Allah.
Kar ka bani kunya. Ka riƙe amana inda na baka kuɗin nan. Duk ran zubi ka zo ka ɗauko kuɗi ka bani.
Allah daɗa rufa asiri. Kuma wannan kuɗi da kika bani Allah ya sa su amfane ni.
Na san ka da himma.
Ni ɗin ma himman na gani daga wajen ki baki saba ma alƙawari.
Yau.
Kin ga dole in ƙara himma wajen ƙara ƙaimi wajen zuba dashin nan.
Yawwa. To Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin. Ai dukiyar jama'a ce.
Allah ya ba mu sa'a. Yawwa.
Kuma ba zan miki wasa ba. In Allah ya so ya da komai ma daidaita ni zubi huɗu zan yi ko biyar.
Kai ma abin da yasa na baka kuɗin nan ba wani abu ne yasa na baka kuɗin nan. Ka san ban san ka. To saboda na ga kana sana'a, yi wannan, yi wannan, yi wannan, kuma babu jari. Shi yasa na baka shawara ka yi dashin nan dan in ɗauka in baka ka ƙara jari. Kaga ni ma na taimake ka, kai ma kuma ka taimake ni. Yanzu dan uwanka Bosho ya zo ya ce in bashi kuɗi in bashi, tunda ba sana'a yake yi ba.
San shi da yake karatun boko yi mastarin digirin yake da shi.
Digiri zai ci digiri ne?
Ina nan duk ya tsaya yana jiran Allah ya sa gwamnati ta yi a nasu mai na bature ana buƙatar masu matakin karatu irin nasu. To zai kakkaɓe takardunsa shi ma.
Ya dogara da aikin gwamnati, kuma ban ga ranar da zai samu aikin gwamnatin nan ba. Sai yawo da fayil, yawo da takarda, daga an taɓa shi shi ɗan boko. Ko? Dan mutane sun fi dubu nawa su ma suna jira. Yanzu matarsa da ya aura, yanzu ba sai dai a gida ake ci da ita. Kullum na ga Bosho rai na ɓaci yake yi. Yana tsaye a gindi, yana tsugune a gindin bishiya. Ɗan naira 10 da zai ci gyaɗa ba shi da ita. Ai wannan ba abu ne mai kyau ba wannan.
Sai duk kuna sane da labarin abubuwan da yake. A rayuwar nan kullum ƙoƙari nake in ga na yi wa iyali na hidimar da zan rufa musu asiri in daɗaɗa musu. Saboda duk yadda ake maƙota wani yana nan ko motsin cokali yake kana sai ki na ga cokalin gidan wane ya.
Ya kamata ka masa faɗa dan Allah ya fara sana'a. Ko garuwa ce yayi ai ba laifi.
Garuwan nan ne kai ya zo ya ci gwiwa. Kisan aka ce mutum ya kaba da gwaruwan nan ƙarfinsa dama sun fara jiha da ba sai kiga ya ci gwiwa.
To ai shi kenan.
Kin san shi aikin gwamnati amma yanzu in ba ka samu aikin gwamnatin ba da ya canza sai ka ga mai ɗan sana'ar hannu ya fi ka rufin asiri. Sai ba matsala. Yau. Kin san da kin ba dan kina ba Allah ya sa ke mai amana ba ce. Wallahi Allah da cewa aka yi in kai ki. Sai na ce to ni ba zan kai ki ƙara ba sai in na ga zubi na an samu na ƙasa. To amma tunda Allah ya sa na kwa kin ba mara ɗakunya ga kinan garbashe shi. Billahi lazi. Dan wallahi wasu an ba dan sun yi nazari da tunani Allah ya sa ke mai gaskiya ba ne. Wallahi wasu sai su ta kuɗin da ke kike ci.
Je ka, je ka, Allah ba mu sa'a.
Na gode sai an jima.
Baƙon bosho in ya zo gari zai yashi. Baƙon Baƙon bosho in ya zo gari zai tashi. Baƙon bosho in ya zo kwaɗayi ya tashi. Baƙon bosho babu gaskiya lamari nasa sai shi. Lamarin san zuciya da akwai wahala a cikin garin.
Salamu alaikum.
Mana kaɗan ga halin ɗan adam.
Wanki zai sauke kwasa kayansa gaba ɗaya.
Ka gani na gaji.
To, salamu alaikum. Ya! Ya! Ba mun shiga uku mun lalace.
Ba wala ne ya gwashe kuɗin marayu.
To wallahi tallahi a tamfofin su bara isiya da ya ƙwace, wallahi tallahi sai ka biya.
Ban gane Ban gane kuɗin mara kiyan biya ba.
Sai kai ka Wallahi sai ka biya. Gaba ma ka ƙara kiran wanda baka sani ba. Wallahi tallahi ban ci ba na ba za ta. Wallahi sai
Ya.
Za ka kai, wallahi sai ka biya.
Kuɗin mara Wallahi ba ruwa na billahi azim.
Wallahi sai ka biya. Wani ne yace ka ɗauko shi ka kawo shi.
Ba sannan shegiya bane sai yanzu.
Za ka sani ne tukunna, wallahi sai ka biya su a tamfofin su, ban tunanin bananin ba za ta ci ni ba. Wallahi sai ka biya.
Wallahi ba zan biya ba.
Wallahi sai ka biya.
To sai kike ne hizba.
Wace hisba zan kai ka? Hisba sulhu ake yi. Wallahi ba zan kai ka sulhu ba, zan kai ka wannan hisba ai sulhu ba. Kotu zan kai ka, wallahi sai ka biya su a tamfofin su.
Ni wallahi ba sai kike ne hizba.
Wallahi ba zan kai ka hisba ba saboda sulhu ake.
Allah shago ma ja mana sulhu. Gwamna mana su kan mamace ki.
Wallahi sai ka biya.